An waye gari da abin al'ajabi haɗi da mamaki a unguwar Farawa da ke jihar Kano, inda aka waye gari da mutuwar wata matashiyar matar aure 'yar kimanin shekara 19 zuwa 20 da aka haura a gidanta aka yi mata yankan rago. Rumaisa'u Shu'aibu ta baƙunci lafira ne sakamakon yankan ragon da 'yan ta'adda suka haura a cikin gidan da take aure suka yi mata a unguwar Farawa. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure kar na subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Al'umma mazauna unguwar Farawa sun tashi da firgici sakamakon an waye gari da mutuwar wata matashiyar matar aure mai suna Rumaisa'u Shu'aibu, wadda aka haura a cikin gidan da take aure aka kashe ta a daren ranar Lahadi. Hukumar ta 'yan sanda ta jihar Kano ta tabbatar da faruwar al'amarin, inda ma ta sha alwashin lalubo da kuma binciko waɗanda suka yi wannan aika-aikar. Al'ummar anguwar dai sun ce sun waye gari da wannan tashin hankalin ne sakamakon ba su saba da ganin irin hakan ba, amma fa gashi yanzu ya faru. Kawo yanzu ba a gano musabbabin kashe ta da aka yi ba, ba a kuma riga aka bayyana waɗanda suka kashe ta ba, sai dai hukumar 'yan sanda ta sha alwashin lalabo su tare da kamo waɗanda suka yi wannan aika-aika. An gudanar da sallar jana'izar ta kamar yadda addini ya tanada, wanda aka kai ta makwancinta. Yanzu haka dai 'yan uwa da kuma makusantanta sun koka tare da kira ga gwamnati da kuma hukumar ta 'yan sanda da tabbatar da sun zurfafa bincike domin lalabo masu hannu da kisan wannan boyar Allah. Wannan abin dai ya girgiza al'ummar anguwar da ma jihar Kano baki ɗaya, wanda ya kasance abin ban tsoro. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure kada na subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lahiya.